أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan zaure mai albarka, wato wannan tasha taku ta Alwilaya TV Hausa. Kuma shirin Magada Annabawa ne ke zuwa muku a duk mako na ranakun Laraba kenan. Wato kamar kullum, kamar kowane mako, Sheikh Haruna Abdulsalam shine malaminmu da yake mana bayani a cikin wannan shiri, sai kuma dan uwanku Mustapha Sa'id shine yake gabatar da shirin. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallon mu, kamar yadda aka saba, za mu koma hutu takaitacce. Idan mun dawo kuma za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a hutu da muka tafi na takaitaccen hutu. Wato akaramakallahu, yau shirin namu zai kasance kenan kamar za mu shiga wani bahasi na daban kenan, kamar abin da ya faru na Raziyatu Yawmul Khamis. Insha Allah za mu so mu ji yaya waƙi'o'in da suka faru a wannan rana da kuma mahanga ta malamai da suka tafi akan shi wannan wato raziya din ta Yawmul Khamis, wani bayanai suka yi akai. Insha Allah, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على محمد.
Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar,
Na'am, akramakallah.
Asalin bayanin namu ya kasance ne kuma yana gudana ne game da abin da ya shahi isma na annabawan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am, na'am.
Kuma in ba za mu manta ba, satin da ya gabata mun ɗan taɓo wannan mas'alar da kuka ishara kanta, wato hadisa ta Raziyat Yawmul Khamis, wanda bayani ne ya kawo mu daidai wannan gaba ɗin da muke ishara game da abin da ya shahi sanin makami da kuma matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Yana da tasiri wurin ya zamanto kenan mutum ya fahimce shi, sannan kuma ya kasance ya daidaita yadda ya kamata ya zamanto ya masa ta'a.
Na'am.
Sannan kuma fahimta akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ma'asumi ne gaba da baya.
Na'am.
Wannan shi kan kanshi yana da tasiri sosan gaske wurin mu'amalan mutum na game da sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
To kuma gwargwadon iliminka game da makamat kan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, gwargwadon fahimtanka game da sifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da abubuwan da yake ɗauke da su na ma'anawiyat kan abin da ya shafi ilimin shi, imanin shi, yaƙinin shi, kusancin shi ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Dukkan wannan suna tattarwa ya zamanto sun ba da ma'ana wurin samar da ingantattun aƙida game da abin da ya shahi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
To kuma kamar yadda muka sha ishara a wurare daban-daban,
Na'am.
Da yawa wanda suke samun matsala a cikin aƙidansu game da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma sallama masa a matsayin mutum da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa kuma ya aiko shi zuwa ga mutane gaba ɗayansu.
Na'am. Na'am.
Shine idan mutum yana da mahanga wadda take misali ba ta dace ba, yana da mahanga wadda a makarantar da ya samu wannan mahanga ɗin, makaranta ce wadda ta yi bahaguwar fahimta game da sha'anin annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to dole zai kasance kenan yana da matsala a Cikin aƙidan shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Kenan dole a nan wuri yana buƙatar ya zamanto mutum ya yi muraji'an i'tiqadat cikin shi. Dole yana buƙatar ya yi muraji'an hakikanin yanda ya dace zamanto an yi itikadi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kan imani da shi, kan biyayya da shi. To kuma kasantuwan Allah subhanahu wata'ala yana son bayan shi su bi shi, a babin ka'ida ta lutf na Allah subhanahu wata'ala, zai zamanto ya hayya musu hanyar da ya fi dacewa wanda zai taimaka musu ya zamanto sun bi shi. Wannan kuma shine hanyar aiko da annabawan Allah subhanahu wata'ala, da kuma sanya su wa'annan annabawan Allah subhanahu wata'ala ma'asumai ne, zababbun bayi ne, kamar da muka ishara kan cewa mutane ne wanda ba su kuskure, ba su aikata zunubai, ba su mantuwa, ba su gafala da sauransu. Duk wani al'amari wanda zai kawo wani shubha ko kuma wani tardidi cikin abin da ya shahi makamin annabawan Allah subhanahu wata'ala, to dole ya kamata ya zamanto an nisantar da shi daga gare su, saboda kai tsaye yana da tasiri game da sha'anin kasantuwan zuwansu daga Allah subhanahu wata'ala ne ko kuma ba daga gare shi ba ne. Wato idan aka same su da kamalansu da dukkan wannan sharuɗa ɗin da wannan muwasafata wanda muka ishara a kansu, wanda suke tattaruwa ya zamanto sun ba da ma'ana na isma. To wannan zai kasance kenan idan mun fahimce su a wannan mahangan, to zai kasance kenan ya samar da wannan siƙa ɗin, wannan yarda ɗin kan cewa lallai daga Allah subhanahu wata'ala suke, kuma lallai abin da suka zo da shi daga Allah subhanahu wata'ala ne. Wannan zai gadar da yarda da kuma i'timadi da natsuwa tsakanin su, wato su al'umman da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabi zuwa gare su.
Na'am, akramakallah.
To kuma mun yi isharori daban-daban game da wannan. To kuma mun ishara kan cewa sakamakon rashin fahimta da kuma naqs na ma'lumat game da sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma maqamatikin shi da kuma isman shi, wannan shi yasa da yawa daga cikin sahabban shi sun kasance, watan kasantuwan wannan mahangan bai girku ba a cikin tunaninsu, a cikin zukatansu. Sai zamanto kallon da suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal billah, kallo ne na mutumin da yake wani lokaci yana faɗin son ran shi, wal billah. Ko kuma cikin wasu al'amura kawai yana ijtihadi ne, yana istintaji ne, kamar yadda sauran malamai ma suke yi ko kuma wasu wanda suka fahimci al'amura suke yi. Saboda haka ba lalle ba ne ya zamanto a fahimtansu. Suna cewa ba lalle ba ne ya zamanto kenan duk abin da annabi yake yi ko duk abin da yake aikatawa ko duk maganar da yake faɗi ya zamanto yana da irtibati da wahayi. Yana iya yiwa ra'ayin shi ne, yana iya yiwa son ran shi ne, wal billah. Yana iya yiwa ganin daman shi ne kawai ya faɗi wannan maganan ko kuma ya aikata. Irin wannan yana da yawa sosan gaske a tunaninsu, kuma in mutum zai bibiye nasosi
kuma sun sha yi mai tuhume-tuhume akan haka sosai.
na riwayoyi sosan gaske, mutum zai haɗu da wannan irin wannan tuhume-tuhume wanda yake sauke makamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake kada darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal billah. Kuma yakan sa mutane shakku game da hakikanin shi makamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, akramakallah.
Kamar sun ɗauka cewa misali mutum ne yana ijtihadi, kuma ijtihadin nan da yake yi yana iya yin ijtihadi ya zamanto ya dace, yana iya yin ijtihadi ya zamanto ya kuskure. Kamar yadda su ma suke yi, haka wasu sahabbai suke fahimta. Kuma wannan naqsi ne a fahimtansu. Idan za mu duba misali ɓangaren Ahlul Bait alaihi salam da kuma sashen wasu sahabbai wanda suke kan wannan khatakin, zaga cewa mutane ne wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan cewa shi ma'asumi ne. Duk abin da yake yi wahayi ne, ta'alimatukan wahayi ne, duk abin da yake yi daidai ne, shine abin da Allah subhanahu wataala yake buƙata. Kuma suna bin shi sau da kafa, ba su da shakku game da Dukkan mawaƙif ɗin da yake ɗauka a kowace waƙi'a ko kuma kowace hadisa.
Na'am.
To wannan shi yasa kenan suna ɗauke da kammalallen fahimta da kuma ma'arifa game da sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma makamin shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Amma sashen sahabbai ba su da wannan tunanin.
Na'am.
Suna ganin annabi yana iya ya zamanto abin da yake yi bai da rabta da wahayi, bai da alaƙa da wahayi.
Na'am.
Wannan shi ya kawo mu kan wannan hadisa da muke son mun ishara a kanta.
Na'am, akramakallah.
Wanda wancan satin mun ɗan ishara kanta kuma lokaci muna halinsa.
Na'am, haka ne, haka ne.
To za ka cewa wannan hadisa ɗin gaskiya kamar yadda malamai na Shi'a da na Sunna don sun yi magana game da wannan hadisa ɗin.
Na'am. Na'am.
Kan na farko dai kan cewa wannan hadisan ta afku. To wannan waƙa ta afku a ranar Alhamis.
Na'am.
Wato sauran kamar kusan kwana 4 da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Waƙa ta faru ranar Alhamis kuma manzon Allah ya wafati ranar Litinin.
Na'am.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan ranan ya buƙaci zamanto sahabbai wanda suke tattare da shi nan wurin aƙalla sun kai mutum, sahabbai sun kai mutum 30 wanda suke tattare da shi a nan wurin.
Alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Kuma ya buƙaci zamanto su ba shi takarda da abin rubutu, ya zamanto ya rubuta musu wani rubutu wanda ba za su ɓace ba a bayan shi hal abada.
Na'am. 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 Na'am.
Wato kaman kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan mawƙifin, a wannan yanayin, ya buƙaci ya rubuta wasiya ne.
Alaihi wa sallam. Na'am.
Kamar yadda diwa muke gani a sha'anin manya-manyan shakhsiyat, manya-manyan mutane waɗanda suka gina al'umma ko kuma suka gina tunani da abin da masu inganci a cikin al'umma.
Na'am. Na'am.
Za ka samu cewa idan za su bar duniya suna wasiya.
Na'am.
Kuma duk wani mutum wanda yake mai hankali, kuma duk wanda yake mumini, mai wanda yake da wani abin da zai wasiya da shi, to baya kwana sai tare da wasiyan shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Kamar yadda yake wannan irshadi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ɗayan ku kai ya kwanta sai wasiyar shi tana tare da shi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
In yana da wani abun da zai wasiya a kan shi. To ya za a yi misali manzon Allah bai yi ba?
Gaskiya ne.
Ba shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ya yi, kuma abin da ya so ya yi a wannan ranan kenan ya zamanto ya ambaci abin da kuma galiban in mutum zai yi wasiya yana wasici ne da abin da yake da matuƙan muhimmanci ga waɗanda zai ma wasici.
Na'am.
Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ya ba al'umma garanti kan cewa wannan wasiyan da zai rubuta mata idan ta yi riƙo da shi, ta yi aiki da shi, ba za ta ɓace ba har abada.
Alaihi wa sallam. Na'am. Allahu akbar. Na'am.
To a wannan lokacin sai zamanto wasu daga cikin sahabbai, musamman daga cikinsu wanda shi ne ke jagorantar wannan tunanin da kuma wannan ɓangaren, Umar bin Khattab, khalifa na biyu, ya faɗi wata magana wadda wannan magana tana da girma sosan gaske.
Na'am. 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 Subhanallah.
Wanda kuma wannan maganan yin ishara ne ga cewa kaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaman bai san ya hita cikin hayyacin shi.
Subhanallah.
Kaman irin sabbatu da mutum da baya da lahiya yake yanda ya hita cikin yanayin shi, yana faɗin maganganu wanda ba daidai ba, ba cikin hankalin shi.
Subhanallah.
Ya jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah. Sallallahu alaihi wa sallam.
Kuma wannan shi ya kawo ikhtilafi tsakanin su, har ya zamanto ana ta ja in ja, ana ta jayayya, kuma ana ta sauti ya ɗagu, wasu suna cewa a ba da, wasu suna cewa ka a ba da.
Na'am.
Har ya zamanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su tashi su bashi wuri.
Alaihi wa sallam.
To haka kenan a nan wurin sai zamanto yana da kyau ya zamanto nan wurin an yi ta'ammuli waƙa. Misali idan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son ya rubuta ma al'umma, kuma ya ce wannan rubutun zai kasance amana, aminci ga wannan al'umma daga ɓata har abada ba za ta ɓace ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Me yasa ba za a ba Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Na'am.
Me yasa za a yi saɓani musamman a cikin irin wannan yanayin da yake yana kwance a cikin kwanciya na rashin lahiya, wanda yake buƙatan ya isar da abin da yake da muhimmanci a cikin al'ummar shi, me yasa za a hana shi?
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan zai sa gaskiya mutum ya yi tunani daban-daban.
Na'am.
Misali, shin A wani lokacin abin a ce a tambaye mutum, shin yana yiwa ya zamanto annabi ya buƙaci wani abu kuma wani ya ce ba za a ba da ba, wani ya hana?
Na'am.
Yana zuwa a tunanin mutum, mutum ba zai tunanin wannan makan cewa misali cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam don wannan hidiman da ya yi a tsawon shekara 23 a cikin al'ummar shi, kuma a yau gashi a kwance, yana kwance a cikin abin nan hida na rashin lahiya na rasuwa.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ya zamanto ya buƙaci wani abu, sannan kuma a ki bashi.
Na'am.
Sannan banda wannan har ya zamanto an tuhume shi da cewa ya hita cikin yanayin shi, bai san abin da yake.
Na'am, yana magagi ne.
To kaga kenan wannan gaskiya akwai abin ta'ammuli sosan gaske.
Subhanallah.
Shin wanda zai faɗi wannan magana ɗin, ba shakka yana da ishkali, yana da matsala sosan gaske game da abin da ya shahe fahimtar haƙiƙanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Wato bai san ba wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai san maƙamatikin shi ba.
Sallallahu alaihi wa sallam. Gaskiya ne.
Sannan yana da matsala sosai akan kasantuwan annabi masumi ne.
Na'am.
Saboda in dai itikadin mutum ya ginu akan cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun harkon rayuwar shi ya zuwa har ya zuwa ƙarshen rayuwar shi masumi ne.
Mm. Alaihi wa sallam. Na'am.
Kamar yadda mu a madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam muke itikadi kan cewa annabawan Allah subhanahu wata'ala dole su kasance masumai tun daga farkon rayuwarsu har ya zuwa ƙarshen rayuwarsu.
Mm. Na'am. Mm. Masumai. Mm. Mm. Ƙarshen rayuwarsu. Mm.
Kenan wanda yake ɗauke da wannan aƙidan bai yiwa ya zamanto irin wannan tunanin ya zo masa.
Kuma a karan kalla ai akwai ayar da take magana ma manzo Allah baya yin abu da kansa in ba tare da wahayi ya sauka ba.
Na'am,
Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
na'am, sai dai na'am. To kaga kenan
In dai ya karanta Qur'ani ya sani zai ga haka ai.
na'am, na'am.
Mm.
Sannan sai ishara kan cewa littafin Allah subhanahu wata'ala ya ishe su.
Na'am.
Wato kaman kenan manzon Allah wal billah yana son ya zamanto ya rubuta wani abu wanda ya saba ma littafin Allah subhanahu wata'ala.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaga a wannan irin wannan yanayin gaskiya mutum sai aza alaman tambaya game da waɗannan mutane.
Mm. Na'am.
Wani irin mutane ne?
Gaskiya ne.
Sannan menene matsayinsu a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wanda suke tunanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya a halin ya yarda da su, saboda haka ba su da matsala.
Mm. Mm.
Menene ansan su game da wannan magana da annabi ce qumu anni, ce ku tashi, ku tashi ku bani wuri?
Na'am. Mm. Mm.
To abin da tsakaninsu da annabi kora,
Na'am.
annabi ya kore su a ƙarshen rayuwarsa, ce su tashi su bashi wuri.
Mm. Na'am.
Sannan ai yake ishara kan cewa abin da suke kiran shi zuwa gare shi, shi ya fi nisa da wannan abin.
Allahu akbar.
Wato suna ganin cewa shi mutum ne wanda ya hita cikin hayyacin shi.
Mm.
Annabi ya ce shi ya yi nesa da wannan, ba haka ba ne suke zato.
Allahu akbar. Mm.
To amma wannan hadisin mashhurin hadisi ne, su kan kansu masadar kan Shi'a sun naƙalto, masadar kan sunna su ma sun naƙalto.
Na'am. Da sunna gaba ɗaya, eh. Mm.
To kuma malamai sun san wannan hadisin. Na san so da yawa akwai waɗanda wannan hadisin ya zama dalilin shi'antuwansu da kuma fahimtansu ya zuwa ga madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam, saboda ba su taɓa tsammanin cewa irin wannan abin zai afkuwa ba.
Mm. Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
To kuma da yake madrasa ta Ahlus Sunna sun ginu akan game da abubuwan da suka faru gab ga misali rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko bayan rasuwansa, sun ginu akan tunanin cewa a ruhe wannan masailkin, a tattauna su.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Na'am, ma'ana shi sa zaka ga yanzu ma in mutum ya je yana karatu ana ce mai kawai a tsallake wajen, ai shiru, ba a cewa komai a wajen, ai shiru, manya ne suka yi abu a tsakankaninsu, don haka kai ba ruwanka a ciki tunda kai ɗan kallo ne.
Na'am. Eh, shine. Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Eh.
Saboda haka suna ganin kaman in har tunda wasu ma suna ishara kan cewa misali tunda game da yaƙe-yaƙen da aka yi tsakanin sahabbai misali, suna ganin cewa to tunda Allah ta'ala ya tsarkake takubbanmu daga jinanan waɗannan mutane, me zai hana mu tsarkake harsunanmu daga ambaton abubuwan da suka faru?
Na'am. Mm. Mm. Subhanallah.
To kaga ma'anan wannan shine ruhe hankali gaba ɗaya.
Mm.
Ya zamanto an lulluɓe hankali, an ruhe shi ta yanda baya da ƙudurar da zai yi tunani kuma ya iya tashkisin wanne menene hanyar gaskiya, menene hanyar ɓata.
Eh, wanne ne kuma hanyar ɓata? Na'am.
Su wane ne suke tare da gaskiya ya bi su, su wane ne suke tare da ɓata ya bijire musu.
Mm. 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 Na'am.
In dai an ce an samu waƙi'a ko hadisa ko saɓani, dole a samu wanda ke da gaskiya da wanda baya da gaskiya.
Da wanda ba shi da gaskiya, gaskiya ne.
Me yasa suke son a ruhe wannan al'amuran kuma a daina ambatonsu? Saboda mutanen da suka nuna ma al'umma kan cewa mutane ne na ƙwarai, mutane ne na Allah, Allah ya yarda da su, waliyan Allah ne, wane ne, wane ne.
Na'am.
Wallansu zai bayyana idan aka bayyana wannan abubuwan. Kuma mutane duk wanda ya sa hankalin shi zai iya ganewa cikin sauƙi kuma zai intima'i zuwa ga madrasa ta Ahlul Bait.
Gaskiya ne. Wato a zuciyarka za ka ji wani abu sosai in dai kai masoyin manzo ne sosai, wannan abun aka gaya ma shi to lallai za ka ji ba daɗi sosai.
Na'am. Na'am. Sosai. To wannan shi yasa ba son ya zamanto an ambata. To shi yasa ko wanga ƙadiyan raziyan yawmul khamis wanda Ibn Abbas da ya rawaito hadisin, shi kan kanshi yana bayanin cewa raziya ce, wato musiba ce.
Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma yana ambaton wannan hadisan yana kuka, yana zubar da hawaye sosai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yana cewa inna raziyata kullar raziya, ce raziya ta kowace raziya ita ce yanayin da aka shiga tsakanin annabi ya zamanto ya rubuta wasiyan shi, aka shiga tsakanin shi da wasiyan shi, aka ƙi yadda ya rubuta wannan takaici.
La ilaha illallah. Inna lillahi.
Babu wata musiba wadda ta yi wannan musiba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wanda yake nuna kenan gaskiya wannan abin da ya afko an haramta ma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan wasiya din, kuma an tafka babban kuskure.
Sallallahu alaihi wa sallam. Inna lillahi wa inna
Kuma musamman tuhuma annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi na cewa misali ya haita cikin hayyacin shi ko bai san me yake yi ba, da kuma tuhuman shi da ake yana son ya kawo wani abu saɓanin littafin Allah subhanahu wataala.
ilaihi wasallam. Na'am. Gaskiya ne.
Misali kadiyan hasbuna kitabullah, me ma'anan shi?
Sai ka ce ba shi ne aka turo da kitabul ɗin ba.
Eh, na'am. Shi sannan na'am.
Kamar shi aka aiko shi mai bayanin aka ramaka.
Sannan ya za ka isu da kitabullah? Ai ba kawai kitabullah annabi ya zo da shi ba, akwai ai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ina yanzu wanda suke da'awan salafanci ko wahabiyanci suna cewa kitabu was sunna. To shi abin da yake magana hasbuna kitabullah. Ina maganan sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam?
Alaihi wasallam. Eh.
To annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai rubuta abin da ya sa a littafin Allah subhanahu wataala ba, saboda masumi ne.
Na'am.
Ko da kuwa yana kwance a cikin halin rashin lahiya, ba zai hita cikin hayyacin shi ba.
Na'am.
Ba tana zamanto ya rubuta wani abin da ya sa ma.
Zai saɓa wa wani.
Sannan me yasa aka ƙi yarda a rubuta? A bari a rubuta mana a gani menene.
Gaskiya ne.
Sai dai kamar abin da muke fahimta, kamar yadda za mu ishara a kan shi, kan cewa akwai wasu al'amura wanda suke ɓoye, wanda su wanda suka hana, musamman shi wanda ya jagoranci wannan hanin Umar bin Khattab, sun san me annabi yake son ya rubuta, kuma ba su yarda da wannan abin ba.
Na'am. Ya rubuta ɗin. Na'am.
Kamar yadda ya zo cikin bayanan shi daban-daban, wasu hirarrakin shi da wasu sahabbai da kuma wasu mutane na ishara kan cewa ga dalilin da ya sa suka ƙi yadda, saboda sun ga abin da zai iya faruwa.
Na'am. Yadda. Na'am.
To ala kulli hal, amma dai wannan mu abin da muke fahimta a taƙaice, wanda duk yake ɗauke da wannan tunanin kan cewa annabi zai iya sabbatu ya faɗi abin da yake ya sa a shari'a, to wannan mutumin bai san annabi ba sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Gaskiya ne. Sallallahu.
Sannan bai san makamin isma ba na annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Saboda haka ma'arifar shi game da annabi sallallahu alaihi wasallam naƙisa ce sosai.
Gaskiya ne.
Sannan kuma yana iya samun matsala sosan gaske game da abin da ya shafi imanin shi.
Na'am.
Saboda dole in ka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole ya zamanto ka yadda da abin da ya zo da shi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Gaskiya ne akramakallah.
Bai yiwuwa ya zamanto kuma shi annabi ya saba ma abin da ya zo da shi. Kuma bai yiwuwa ya zamanto wani wanda yake ba annabi ba ya yi annabi sallallahu alaihi wasallam sanin abin da shi annabi ya zo da shi.
Alaihi wa sallam. Gaskiya ne.
Ko? Wanda misali ko a mustawan sahabbai ma misali, shi wanda ya hana wannan abin nan, ya hana wannan rubuta wannan wasiya, menene makamin shi misali na ilimi cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam?
A yi rubutu, eh, na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne akramakallah.
Balantana ma ya zamanto an kiyasta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya iya gano cewa misali abin da annabi yake son ya rubuta ya saba ma littafin Allah subhanahu wataala.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
To haka kenan duk wannan sakamakon menene? Sakamakon Naqs, Ragowa da ake da shi wurin fahimtar hakikanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wannan kuma shine abin da muke ishara akan shi kan cewa lallai dole mutum ya san annabawan Allah subhanahu wataala, ya san maqamatikinsu, ya san muwasafatikinsu, ya san kuma sharuɗan da suke tattare da shi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Na'am.
Daga ciki mafi muhimmancinsu shine kasantuwansu ma'asumai, kan cewa su ba su yin kuskure, shari'a suka zo da shi zuwa ga al'umma, sannan duk abin da suke yi shine abin da Allah subhanahu wataala yake buƙata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wani wanda yake ba su bai iya ya ci gyaran su a cikin abin da suka zo da shi.
Na'am. Gaskiya ne.
To amma kowane ne, kowane ne.
Kowaye kuma. Mm. Mm.
Saboda haka misali cikin irin wannan al'amuran za ka samu akwai misalsalai da yawa wanda ban san lokaci zai ba mu dama ya zamanto mun iya zuwa, amma akwai misalsalai da yawan gaske wanda yake iya nuna maka kamar ana son a gwada ma al'umma kan cewa wasu mutane sun fi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal billah, daga cikin sahabbai sun yi shi sanin abin da ya zo da shi.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Wasu so da yawa zai zamanto an samu ma ikhtilafi tsakaninsu da Annabi, kuma ya zamanto wahayi ya sauka yayi ta'ayidin abin da su suke yi a kan shi na tunani.
Na'am. Kuma akramakallah, abun ban mamaki, su al'umman musulmai sai kaga sun fi fifita maganar shi wannan wanda ya hana a kawo abin rubutu din akan ta manzon Allah.
Na'am. Sosan gaske. Wannan gaskiya shi kan kanshi abin mamaki ne.
Wato a kwayewa manzon Allah baya, a ƙarfafa shi maganar wannan sabi.
A ƙarfafa wannan abin. Kuma misali mu yanzu abin da muke ambato irin wannan sai zamanto me suke cewa kan cewa misali ai wannan sukan sahabbai ne ko wannan zagin sahabbai ne misali.
Mm. Na'am. Eh, wannan maganganun ne da ake ji muna faɗa shine ake cewa ba ma son sahabbai, muna zagin su, muna kaza.
Eh, saboda misali su waɗanda suka rubuta su kuma meye makamin su?
Gaskiya ne.
Su kuma su wane ne wanda suka rubuta? Da mu abin da aka rubuta ne muke karanta kuma muke naƙaltowa.
Gaskiya ne. Mm. Ba mu muka ƙirƙiro shi ba.
Sannan menene ma'anar rubuta waɗannan abubuwa cikin littattafai?
Mm. Gaskiya ne.
In har dai ba ana nuna zamanto an gaya ma al'umma ba, me ma'anar rubuta su? Ya zamanto kawai an rubuta shi kenan ya zauna a cikin littafi, ba wanda zai karanta, ba wanda zai ji ba.
Mm. Mm. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
To kaga kenan suna kuma abin da muke yi shine bayyana abin da ya faru a cikin tarihi kuma da mawƙifin addinin musulunci game da wannan abubuwa.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To in ya so shi wani zai iya ɗauka ya ce wannan ma'anan shi zagin sahabbai ne. To wannan kuma lallai wannan tunanin shi ne.
Mm.
Amma ba shi ba ne haƙiƙa.
Na'am. Na'am.
Saboda duk mutum da yake son ya yi insafi kuma ya adalci a cikin al'amarin ya san cewa ba zage-zage ba ne.
Gaskiya ne.
Ana ambaton abin da ya afku ne kuma ana tahlilin shi gwargwadon ma'aunayya na shari'a na addinin musulunci.
Mm. Na'am.
Wannan abin da ya afku ya dace ko bai dace ba?
Gaskiya ne.
Menene matsayin shi a mahanga na addinin musulunci? Wannan shine abin da ake yi. Kuma wannan shine koyarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wa sallam. Na'am.
A Alkur'ani mai girma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu tarihin al'ummu daban-daban, abubuwan da suka yi na alkhairi da na sharri da yanda abin nan aƙibansu ya kasance.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Ba don kuma ba saboda ya zamanto mun ɗauki darasi, mun ɗauki ibra, ya zamanto kenan mun yi istifada da waɗannan bayanai, ya zamanto mu kanmu mun iya gina rayuwarmu da kuma masir mu zuwa ga yanda abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata.
Na'am. Na'am.
Mu kauce ma hanya na ɓata.
Na'am, akramakallah. Ana nuna mun lokaci.
Wannan shi kamar lokaci ya okay.
Eh, za mu je hutu, idan mun dawo sai mu koma gare ku domin a ɗora inda aka tsaya.
Na'am. Insha Allah. Okay. Insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, mun zo kan gaɓar da za mu tafi taƙaitaccen hutu. Idan mun dawo za mu koma ga malam domin mu ci gaba da inda malam ya tsaya. Ku kasance tare da mu.
يا رب العرش العظيم صل على خير الأنام.
يا رب العرش العظيم صل على خير الأنام. يا رب العرش العظيم صل على خير الأنام.
Mu gode wa Rabbana da ya yi ni'ima ko'ina, a tudu har da koguna, mu gode Rabbul Anam.
يا رب العرش العظيم صل على خير الأنام.
Bani sani ya ilahana, subhanaka la ilma lana إلا ما علمتنا إنك أنت العليم.
يا رب العرش العظيم، صل على خير الأنام.
Dan ilimi naka ne, ma'aiki birninsa ne, Ali kuma kofarsa ne, domin saka sanin ulum.
يا رب العرش العظيم، صل على خير الأنام.
Ilahu ni ba.
Masu kallon mu masu girma, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri, wato na Magada Annabawa, shirin da Sheikh Haruna Abdulsalam yake yi mana bayani a cikinsa duk mako. Dama malam, muna cikin bayani akan abin da ya shafi wato ita wannan raziya din da masifa da abubuwan da suka faru a ita wannan raziyat yawmul khamis din. To kuna mana bayani, to kuma sai lokacin tafiya hutu yayi, yanzu za mu koma gare ku domin ci gaba da abin nan. Bismillah.
Kenan kamar yadda muka yi ishara kan cewa shi yana buƙatar ya zamanto mutum ma'aunin shi shine zamanto shari'a. Menene musulunci ya koyar, sannan kuma ya musulunci yake buƙatar ya zamanto musulmi ya kasance. Kuma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Gaskiya ne.
Duk inda mutum yake zamanto shi ma'abocin gaskiya ne, kuma ya kasance tare da masu gaskiya. To kuma ba shakka kasancewa tare da ma'asumai alaihimussalam, annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma a'imma na Ahlul Bait alaihimussalam. Wannan shine hakikanin misdaki na kasancewa tare da masu gaskiya. Kenan mutum ya zamanto a koda yaushe yana tare da masu, misali ya zamanto an samu kamar yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ba da takarda a rubuta, wani kuma yana cewa kada a ba da. Me ma'anan wannan? Wannan ka misali mu abin da madrasa ta Ahlul Bait alaihi wasallam da kuma malamai na Shi'a suke fahimtar wannan al'amarin kai tsaye, suna ganin saba ma umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Annabi ya ce a ba da wani al'amari, wani ya ce ba za a ba da ba. Sannan ba kawai ba za a ba da ba, ya nuna cewa annabi abin da yake son ya zo da shi ya sa ma Qur'ani, saboda haka Qur'ani ya ishe mu. Zai iya ya cikin yanayin shi kuma ya faɗi maganganu wanda sun sa ma hankali. Sannan ba kawai sun sa ma hankali ba, maganganun da sun sa ma Qur'ani, khilaf na Alqur'ani yake son ya rubuta, saboda haka ba za a bari ba. Amma aka samu wasu suka goyi bayan shi, wasu na cewa a ba da, wasu na cewa kada a ba da. Da suka tsawaita wannan, misali Allah ta'ala ya hana cewa la tarfa'u aswatakum
Fawqa sautin nabi.
To an zo an karara wannan a gaba ga rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a lokacin da ya kamata ya kasance, ya kasance cikin natsuwa, cikin girmamawa.
Kuma karam kalla kamata ya ma a tausaya mai a halin da yake ciki.
Sosai. To a lokacin ya zamanto aka zo aka yi wannan maganganun, kuma har ma ya ce komo an Ce su tashi su bashi wuri.
Subhanallah.
To kaga wannan hadisa din, kamar yadda muka ishara, ta zo a cikin littattafai na Shi'a da Sunna. Mutum zai muraji'an Sahih Buhari, misali, ya zo cikin Sahih Buhari, ya zo cikin Sahih Muslim, ya zo cikin Musnad Ahmad bin Hanbal, ya zo cikin Sunan Baihaqi, ya zo cikin Tabaqat na Ibn Sa'ad, cikin littafin Ahlus Sunna.
A karam kalla, duk wannan manyan littattafan duk ya zo a cikin su.
Ya zo a cikin su. Mutum zai iya bincikawa ya gani. Sannan ɓangaren ma littafan Shi'a za ka iya same su a cikin littafin Irshad, Awail Maqalat, Ghaibatun Nu'mani, irin su Manaqib na Ibn Shahr Ashub. Wannan masadir na Shi'a da Sunna don sun nakalto wannan. To amma misali mu mawqifin malaman Shi'a da kuma madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam game da wannan hadisan menene? Shi na farko, kamar da muka ishara kan cewa saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne kai tsaye. Wanda manzon Allah ya umarni da a zo da takarda da abin rubutu, wani kuma ya ce ba za a ba da. Saboda haka sa'a umarnin annabi ne kai tsaye. Sannan abu na biyu shine kamar kenan shi Umar bin Khattab yana ganin kenan shi ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam billah sanin Alkur'ani da kuma ayoyin Alkur'ani.
Subhanallah.
Ka gani, saboda Yana ganin cewa muna da Alkur'ani ya ishe mu, me kake son ka kawo mana?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
Ka gani? Sannan kuma abu na uku, tuhuman Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa bai san me yake faɗi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gani? Ba wai kawai yana son ya zo da wani abu ne wanda ya sa a Kur'ani, a'a, bai san me yake yi ba.
Na'am.
Ya hita cikin hayyacin shi, ya hita cikin hankalin shi.
Na'am.
Saboda haka abin da zai gaya bai da wani kima. Ma'anan shi kenan.
Na'am.
Wannan babban jafa'i ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kada girman manzon Allah da darajar shi.
Subhanallah.
To kuma abin da ya fi wannan mamaki, sai zamanto mutum ya ji wannan kuma sai zamanto ya goyi bayan shi, ya bar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai a kawo wa manzo baya.
Eh.
Sai a goyi bayan wanda ya yi wannan aiki.
Na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka a wani jiha kuma muna ganin cewa wannan saba ma ayoyin Alkur'ani ne kai tsaye. Kamar ayan wa ma atakumur rasul wa ma nahakum fantahu.
Fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
To wannan me yasa yake son ya isu da Alkur'ani? Alhali wannan aya tana ishara ne kan cewa abin da Annabi ya zo muku da shi. Annabi ya zo da sunna.
Gaskiya ne.
Me yasa bai son ya yi riko da sunnan Annabi? Me yasa kuma yake cewa Alkur'ani ya ishe su?
Gaskiya ne.
Shari'a ba cikin Kur'ani kaɗai ake samun ta ba. Dole sai ka haɗa da Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa sallam. Eh.
Sannan kuma sarihin aya kamar da kuka yi ishara ɗazu, wa ma yantiqu anil hawa.
Eh, in huwa illa wahyun yuha.
To ko da mun yi hasar kanta akan cewa furucin Annabi ba zai kasance ba na son rai. Da ya ce ku bani takarda, ku bani abin rubutu.
Na'am.
Furuci ne yayi. Kenan babu son rai a cikin shi, wahayi ne.
Kaga wahayi ne.
To amma wannan sun haramta ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan wasiya din, wanda kuma aminci ne daga bata.
Na'am. Na'am. Kamar yaya akar makalla?
Aminci ne daga bata. Wato idan aka yi riko da wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, zai yi wasici da shi.
Na'am. Na'am.
Kamar shigan hadisu thaqalain,
Na'am.
wanda ya ce zan bar muku al'amura masu nauyi guda biyu, littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma iyalan gidana, wanda in kun yi tamassuki da su ba za ku ɓace ba har abada.
Nauyi. Na'am. Har abada. Na'am.
To nan wurin kaga nan ma bai bambanta ba tsakanin, bai ce ba idan zan bar muku Kur'ani ba misali, ya haɗa da iyalan gidansa. Kenan wanda zaga cewa kenan Kur'ani kaɗai in ka ce ka yi kamar da shi yake ishara a kan shi, bayan da za ka zamanto ka samu tsira, ba za ka tsira ba daga bata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kenan a nan wurin an haramta ma wannan al'umma wannan wasiya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah. Da yanzu muna cikin wato abubuwan da ba a ɓata muke ba.
Na'am.
Duk wannan rabe-raben na addinai da duk yanzu babu su makaram kallon.
Amma na'am. Sosai. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai takaita ba ko kaɗan. Manzon Allah ya isar da saƙo kuma ya yi ishara kan abubuwan da abin da ya so ya rubutu a kan shi, wanda su kan kansu wanda suka hana wannan wasiyyan sun fahimci menene yake son ya rubuta.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kuma za mu iya ganin misali kaman lokacin da Abubakar zai bar duniya, ya buƙaci a bashi, eh, kuma aka bashi.
Na'am. Wato khalifa na farko kenan. Na'am, shi ma ya buƙaci irin wannan lokaci kamar a bashi abu rubutu ya yi rubutu ya rubuta wasiya.
Eh, eh, na'am, na'am.
Na'am.
Kuma aka bashi, ba a ce yana hauka ba.
Ikon Allah.
Saboda an san me yake son ya faɗa kuma abin da yake son ya faɗa an yarda da haka.
Na'am. Kai ka ce manzon rahaman nan sallallahu alaihi wa sallam gaba ɗaya sun tsane shi a karam kallon.
To abin da yake nan shine, abin da suke so bai daidai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba.
Na'am, wato son zuciyarsu suke zo.
Eh, shi misali mutum da yake son shugabanci, ke son ya zamanto ya jagoranci mutane.
Na'am.
To wannan son zai ruhe masa ido, ya ruhe masa hankali, ya ruhe masa imani.
Ido.
Ya zamanto wannan kawai yake gani ta kowane hali sai ya kai nan wurin.
Inna lillahi. Yayi duk abin da ya kamata. Na'am.
Zai iya irtikabin duk abin da ya ga dama domin ya zamanto ya kai wannan, ko da kuwa ya saba ma shari'a.
Na'am.
To shi yasa ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya gabansu akan wannan hadafin nasu, za su kawar da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan shine abin da suka tabbatar kan cewa misali abin da Annabi yake son ya rubuta baya da wani kima a wurinsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan ma suka samar da shakku a cikin yanayin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a kai.
Na'am.
Saboda haka kenan ba wani sauran yarda da kuma i'timadi da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kuma ba kenan ma dama yana son ya hana su su kai ga hadafinsu.
Na'am.
To su kuma za su iya zamanto sun kawar da shi, sun samar da ma shakku game da sha'anin shi gaba ɗaya. Wal iyazu billah.
Na'am.
To za ka samu mutum zai so ya ce misali, to in dai wannan hadisi ya zo cikin littafai na Ahlus Sunna kuma ya zo cikin littafan Shi'a, na'am, ga abin da su 'yan Shi'a suka ce.
Na'am. Na'am.
Sun ce na farko dai sa'a ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan bai halatta ba.
Alaihi wasallam.
Duk wanda ya sa ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to lallai yana buƙatar bincika imanin shi.
Gaskiya ne.
Hakanan kuma wannan ya nuna kenan Umar ya yi Annabi sallallahu alaihi wasallam fahimtar Alkur'ani da kuma ayoyin shi, wanda kuma qat'an ba haka ba ne.
Alaihi wasallam. Ba haka ba ne, kowa ma ya sani.
Yawwa. Sannan kuma mukhalafan abin nan, tuhuman Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa ya hita cikin hayyacin shi.
Alaihi wasallam, eh.
Alhali ba haka ba ne, Annabi yana cikin hayyacin shi, yana cikin hankalin shi saboda ma'asumi ne.
Na'am.
Sannan kuma ya sa a ayoyin Alkur'ani wanda suke nuna biyayya ga Annabi kai tsaye, zama ba tare da wani kaidi ba.
Na'am.
Mutlaqin biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda ake biyayya ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine mawqifin malaman Shi'a game da wannan hadisin.
Na'am.
Amma su misali malaman Ahlus Sunna, kuma ce madrasa ta Ahlus Sunna, me mawqifin su game da wanga hadisi?
Na'am. Na'am.
To kuma kamar yadda muka ishara, saboda sun ba su so ya zamanto an san ra'ayinsu ba.
Na'am.
Ba su so ya zamanto an san menene tunaninsu game da wannan waƙa ɗin ba. Shi yasa suka ɓoye.
Na'am. Na'am.
Shi yasa mutum ba in dai ba bincike yake yi ba, kuma Allah ya haɗa shi da wanda suke bincike, yana da wahala ya ji wannan hadisin.
Ba zai ji ba.
Ba za ka ji wannan bayanin ba sam.
Sosai sosai.
Tare da cewa kuma yana cikin mafi ingancin littattafai na hadisi a wurinsu.
Na'am.
Yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Sahih Muslim. To amma me suke cewa game da shi?
Na'am.
Hadisi ne ingantacce, sanadin shi ya inganta, haka nan kuma muhtawan shi ya inganta.
Na'am.
Ɓangare guda biyu. Amma dole sai zamanto wasu suna son su ba kansu mahuta.
Na'am.
Dole sai sun faɗi maganganu daban-daban. Alal misali, daga cikinsu akwai wanda suke ganin cewa wannan hadisin a janibin sanadi hadisi ne wanda yake da'if.
Na'am, yana da rauni.
Eh, suka raunata sanadin hadisin. Kenan in sun raunata sanadin hadisin, kenan hadisin bai inganta ba.
Na'am.
Saboda haka akan wannan asasan duk wani wanda yake son ya soke Umar ko kuma ya faɗi aibin shi bai da makama.
Na'am. Na'am, saboda sun raunata hadisin.
Sai saboda kenan hadisin ma asasan bai tabbata ba.
Wataƙila ma ba a yi ba ma abun.
Na'am, wasu daga cikin malaman sun tai akan haka. Alhali shi ma wannan abin baya da haƙiƙa. Hadisin ya inganta.
Na'am. Na'am.
Da yawa daga cikin malaman sun inganta wannan hadisin. Sanadin shi da kuma matanin shi, shi'atan wa sunnatan.
Na'am.
Sannan kuma wasu sai suka yi ƙoƙarin ganin cewa eh to lallai fa wannan maganar da ya faɗi, misali musamman cikin hadisin ya ce hajara, hajara Rasulullah, ko kuma a hajara Rasulullah, ko kuma inna rajula la yahjur.
Na'am. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To sun san wagga magana tana da girma sosan gaske aka ce mutum hajara, ma'ana ya ƙaurace ma hankalin shi, ko kuma yana sabbatu ne, yana faɗin abin da ya sa ma hankali, hazayan.
Inna lillahi. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai suka yi ƙoƙarin su fassara, su karkatar da wannan ma'ana ɗin kan cewa misali nan wurin abin da ya sa shi Umar ya ce hajara, abin da ya sa ya kawo wannan magana shine kamar ya ruɗe ne. Ya ruɗe ne sakamakon yanayin da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ciki na rashin lahiya, da kuma barin duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Wato yana ciki, eh, na barin duniya, eh.
Saboda haka wannan ya firgita shi, ya zamanto kenan ya rasa, ya ɗimauce har ya faɗi wannan magana.
Ya ɗimauce, ya kiɗime. Na'am.
To kaga shi ma wannan bai zama ya zamanto bai zama dalili gaskiya.
Ba dalili ba ne.
Ya zamanto wai misali shi kan kanshi bai san Lokacin da ya faɗi wannan magana ɗin ba. Saboda ana maganan ya ce banda ya faɗi wannan ma ya ce hasbuna kitabullah. Ko? Kenan ya san me yake yi.
Ya sani mana.
Ba ya hita cikin hayyacin shi ba. Sannan wanda suka goya masa baya su ma ai in ya hita cikin hayyacin shi ya kamata su sani me yasa suka goya masa baya.
Na'am.
Wanda ya nuna kenan wata hutta ce wadda aka shirya dama.
Na'am.
Mutum ne yana da magoya baya kuma wanda ya gina su akan wannan tunanin, kuma aka samu wannan fursa ɗin kuma ya bayyana ra'ayin shi kuma suka goya masa baya.
Na'am.
Don da an samu wanda suka sa musu. Haka ne. To wasu kuma suna cewa ai kalmar da ya faɗi cikin wasu ibarori ya zo a hajara Rasulullah, kamar wai istifhami ne, istinkari, kamar tambaya ne yake shi.
Na'am. Na'am. Mhm.
Ana nufin misali wannan maganar da ya faɗi kan cewa a kawo takarda da shin yana nufin misali ya hita cikin hayyacin shi ne?
Mm.
A shi baya, shi misali baya tsammanin haka.
To ko ita ce ma Ko ma irin wannan tambaya ce akramakallah ai.
Yana inkarin haka. Eh, na'am, shi ma wannan bai zuwa. Saboda me ma'anan kuma hasbuna kitabullah?
Mm. Gaskiya ne. Amma dai ba sa goge ita hasbuna kitabullah ɗin.
Ka gani? Eh, ba su goge. Wannan duk abin nan taujihat ne wanda sun nemi ya zamanto waɗanda na farko sun ce hadisin sanadin shi da'if ne.
Mm.
To waɗanda kuma ba su iya su ce hadisin sanadin shi da'if ne, dole sun dawo sun ce eh haka ne, amma ruɗe wanda ya na gashi annabi zai bar duniya, za shi gashi cikin yanayin rashin lahiya, shi yasa ya faɗi wannan magana.
Mm. Mm.
Wasu kuma suka ce a'a ai kawai yana istifhami ne, tambaya ne yake kuma yana inkarin a ce annabi ya samu kanshi cikin irin wannan yanayin.
Na'am. Mm. Na'am.
Don suna neman ya zamanto sun wajjaha abin ta yanda zai zamanto ba a bashi laihi ba.
Mm.
To wani yanayi misali in aka ce musu sahabbai ma'asumai ne, su ce ba ma'asumai ba ne.
Mm.
Amma kuma mu'amalan da suke da sahabbai za ka samu cewa ko annabawan Allah subhanahu wa ta'ala ba su mu'amala da su haka nan.
Ba sa yi. Gaskiya ne. Mm.
Ba za su yadda ba a ce misali sahabi ya yi kuskure.
Mm.
Amma cikin sauƙi suna da a ce annabin Allah ta'ala ya kuskure.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan wani irin tunani ne?
Gaskiya ne.
Wani irin fahimta ne wannan?
Mm.
Tun abin akwai ɗaurin kai sosan gaske.
Mm. Na'am.
Ka gani? Wasu kuma suka ce ai to ai maganan da ya ce hasbuna kitabullah ɗin nan yana nufin kenan shi Umar mutum ne wanda yake da dikka sosai da hankali, wanda kuma ya so ya zamanto ya nuna kenan ba su buƙatan abin da annabi zai rubuta ma dama suna da Kur'ani ya wadatar.
Mm. Na'am. Mm. Akramakallah, kwaskwariman nan duk ba za ta yiwu ba kawai mutum ba za ta shiga ba.
Eh, mun da ba su samun shiga maganganu ne wanda ba asasan ba su da ma'ana.
Mm. Duk wannan kwaskwariman ba zai yiwu ba.
Eh,
Ya riga ya aikata abu shi kenan kawai.
to shine ku sallama kan cewa eh wannan abin ya aikata kuma kuskure ne.
Mm. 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 Na'am.
Shi kenan aƙalla ya zamanto kun tafi akan wannan.
Mm. Amma dole sai sun wanke shi.
Eh, amma dole sai sun wanke shi sai an ta kame kame.
Mm.
An ce misali ina dukka na hankali cikin wannan abin, ina dukka na ina zurfin hankali da kuma zurfin fahimta cikin wannan al'amarin.
Gaskiya ne. Mm.
Annabi ya ba da umarni wani ya ce ba za a ba da ba, ba za a aiwatar ba.
Gaskiya ne.
Sannan ya tuhumi annabi da
Kuma akramakallahu ba sa wanke manzo ɗin ma.
na'am.
Ba sa ma'ana magana dai ba ma a yin maganarsa kwata-kwata.
Ba su ma magana. Kaga ai duk kusan bayanan da suka gabata na wurin asasan ba ma suna magana annabi ba ne.
Na'am.
Sa'ayinsu dai zamanto sun wanke shi Umar ɗin kan cewa abin da ya ba laihi ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mm.
Saboda kansu mabiya madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam kai zamanto sun samu makama na suka.
Na'am. Na'am. Mm.
Alhali wannan waƙi'iyya ne, wani abu ne wanda yake ya afku kuma a bayyane yake, kuma duk wanda aka karanta ma bai buƙatan sai an masa wani dogon bayani, yana gane cewa lalle an tafka babban kuskure a cikin wannan al'amarin.
Mm. Gaskiya ne. Babu, babu. Mm.
To sannan kuma wasu daga cikinsu kuma suna cewa ai misali suna kawo tashkik kan cewa shi ba Umar ba ne ya faɗi wannan maganan cewa innar rajula la yahjur.
To, to,
Ba shi ya gaya wannan maganan ba.
to,
Cikin jama'an ne aka ji wannan maganar ta huta.
Bakin mutane.
Ba a san wanda ya faɗe ta
Ba a san wanda ba ya faɗi saboda ana akwai ikhtilafi sosai misali da sauransu da sauransu.
Amma dai shi ya hana Shi ya hana a kawo takardar ɗin.
Sai aka ji kawai kalmar ta huta. Saboda haka majmu'a ne suka faɗi wannan kalma ɗin, ba wai mutum guda ba ne.
A hana kawo takardar ma majmu'a ne suka faɗa?
To su aƙalla su majmu'an sun goyi bayan shi. To amma shi ma wannan tambayan za a musu shi kan cewa to misali su shi ma ɗin su ne suka hana.
Tunda dai hasbuna kitabullah ta fito daga bakinsa kuma wannan ba sa inkarinta.
Ka gani da bakin Yawa suka goya masa baya. Kenan wannan ma inna rajula la yahjur, shi ma bakin shi ya huta suka goya masa baya.
Na'am.
To amma sun yi ƙoƙarin su ce a ba shi ba ne, majmu'an da suke nan su ne suka faɗi wannan magana. Yanzu wannan misali zuwa kenan magana aƙalla ra'ayi abin nan biyar kenan muka lissafa wanda duk sun yi ƙoƙarin ganin cewa sun wajaha wannan al'amarin don dai kada ya zamanto sun ba shi Umar laifi cikin al'amarin.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma wasu na cewa a'a, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya buƙaci wannan takardan kawai ya nemi ya jarraba su ne, kamar jarrabawa ce ya musu na ya gani ya fahimtansu yake.
Na'am.
Shin in ya samu kanshi cikin wani yanayi, in ya gaya wani abu za su sallama ko kuma za su yi amfani da abin da ya koyar da su da basiransu, ya zamanto sun ɗauki matakin da ya dace.
Na'am.
To kuma cikin ikon Allah sai ya zamanto kenan shi Allah subhanahu wata'ala sai ya daidaita sha'anin Umar.
Na'am.
Ya zamanto ya kai ga wannan tunanin kan cewa hasbuna kitabullah. Kenan a nan wurin ba wai aibi ba ne misali ake so a jingina ma shi Umar.
Ya yi daidai ma abin da
Nan wurin falala ne ma ake so a bullo masa da.
Ma'ana manzo shi da ya yi wannan bayani ɗin, to dai shi dai gashi nan dai, amma dai shi wanda abin da Umar ya yi to wato ya zamanto falala ce ma a wajen, tunda ya ambaci Allah, littafin Allah ya ishe mu a wajen.
Na'am. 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 Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wal a'udhu billah kusan tsawon rayuwar shi bai jarrabe sahabban shi misali sai wannan lahaza ɗin.
Na'am.
Kuma da kadiyya wadda take mai matuƙan muhimmanci, kadiyar rubuta wasiya. Daidai lokacin da ya kamata ya zamanto kenan mutum ya rubuta wasiya. Duk wani wanda yake da abin da zai wasiya da shi a wannan lahazan, wannan fursa ɗin.
Na'am.
Amma sai zamanto kuma jarraba su ne zai yi, sun fahimci misali abin da ya zo da shi ko ba su fahimta ba. Ko kuma misali in kamar yana son ya ja su zuwa ga kamar nan wurin lokaci guda kuma suna nuna annabi kamar ya so misali ya ja su ne zuwa ga wata hanya wadda take ba daidai ba. Amma saboda fahimtar Umar ba su tai kan wannan hanyar ba. Kamar ya ci jarabawan kenan.
Haka suke nuna.
Kenan neman rubuta wannan wasiya ɗin kamar shine kenan inhirafi in sun yadda shi kenan kawai. Kenan in suka ka takardan kamar kenan lokaci guda kenan sun faɗi a jarabawan da ya musu. Saboda rubuta wannan wasiya ɗin a daidai wannan fahimtar nasu yana nuna kenan in har suka anshi wannan kira ɗin to ma'anan shi kenan sun faɗi a jarabawa.
Na'am.
Da ba su anshi wannan kira ɗin ba to wannan yake nuna kenan sun ci jarabawa. Ashe cikinsu akwai masu fahimta musamman irin su Umar.
Na'am.
Ka gani. Wasu kuma suna cewa a wannan al'amarin ai ba wai umarni ba ne annabi ya ba da.
Na'am.
Barantana a ce saɓa ma umarnin annabi kuskure ne.
Na'am.
Wasu suna ganin cewa a wannan al'amarin annabi yana shawara ne da su.
Na'am.
Ashe ya wannan al'amarin zai kasance shawara kamar yadda yake shawara da su a cikin al'amura daban-daban. Haka kenan shi yanzu shi ma ɗin yana shawara ne da su.
Na'am.
Kenan wani lokacin ya tambaye su shawara suna iya su yi raddin shawaran shi, su bayyana ra'ayinsu.
Na'am.
Saboda haka shine kenan sai zamanto kenan shi Umar ya yi raddin wannan shawaran da ya ba da lokaci guda kenan sai zamanto ya bayyana ra'ayin shi kan cewa hasbuna kitabullah.
Na'am.
To wannan kaga dun kame kame ne a cikin wannan al'amarin.
Duk wanke wanke ne.
Sannan kuma suna cewa misali Shi Umar ya so ya sauƙaƙa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To.
Saboda ga yanayin da yake na rashin lahiya da ciwo. Saboda haka kenan abin da ya kamata shine kenan, kada ya zamanto an shagaltar da shi da rubutu. Kamar ana tausaya masa ne.
Na'am.
Saboda haka kamar misali ku kawo in rubuta, ba sai kun rubuta ba. Saboda kar ku wahala.
Na'am.
To kaga shi ma wannan baya samun shiga gaskiya.
Duk wani kewaye kewaye da wani wanke wanke dai duk gaskiya ba zai yiwu.
Saboda me? Saboda misali saɓa ma umarnin Annabi ne kai tsaye sarih.
Na'am.
Kowa yana fahimtar wannan. Wasu kuma suna ce a tana iya yiwuwa. Wannan ra'ayoyinsu suna da yawa sosan gaske, taujihati ne daban-daban.
Na'am.
Saboda duk wani malamin da bai son ya jingina ma Umar laihi, lokaci guda sai ya ƙoƙarin ya bashi ya taujihin wannan hadisi.
Na'am, na'am.
Wasu na cewa shi Umar kamar ya gano abin da Annabi yake son ya rubuta, tana iya yiwuwa wannan abin ya kasance al'umma ta kasa aikata shi.
To fa.
Idan al'umma ta kasa aikata shi, Na'am.
Ka ji wani uzuri.
Idan al'umma ta kasa aikata shi, saboda haka za ta fuskanci uquba na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuma ya fi manzo Allah sanin haka.
To.
A'udhu billahi
Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san cewa ba wannan al'umman ba za ta iya abin da zai umarce ta, misali ba ta iya ta aiki da shi ba. Sannan bai san menene aƙiban wannan al'amarin ba idan ta kasa.
Minti 2 ne ya rage mana gaba ɗaya.
Okay.
Na'am.
To, kaga kenan duk wannan shi ma baya samun shiga gaskiya. Saboda haka tunda misali ina bayanin da suke ishara game da sha'anin tarawih.
Na'am.
Kan cewa Annabi ya ji tsoron wani lokaci Annabi ya hito ya yi sallah, wasu sun zo sun yi sallah bayan shi.
Ya yi jam'i, eh.
Daga baya sai ke cewa ya ji tsoron kar a ƙi hitowa.
Na'am.
Na jin karo na uku. Ke ya ji tsoron kar ya zamanto an farlanta masa ma al'umma.
Na'am.
Kaga kenan Annabi yana jin tsoron a farlanta ma, a fahimtansu a wannan magana ɗin.
Na'am.
Kar a farlanta ma al'umma shi abin da ba ta iyawa. Ya aka yi nan wurin misali ya nemi ya rubuta abin da ya san cewa al'umma za ta kasa.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
To wannan shi ma taujihi. To sannan kuma wani ɓangare sai suka ce, ai abin da ya sa Umar ya hana. To da ka ganin wurin mafi yawansu sun nuna kenan Umar ne ya hana.
Na'am.
Kuma shi ne ya ce hasbuna kitabullah. Kuma shi ne wanda ya ce hajara Rasulullah.
Inna lillahi.
Suka ce a wai ya ji tsoron kada ya zamanto kenan munafikai sun yi suka cikin abin da ya shahi al'amarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ingancin wannan wasiya ɗin. Kasantuwan cewa cikin halin rashin lahiyan shi ne. Shi yasa kawai to ya ce hasbuna kitabullah yana.
Na'am.
Watan kamar kenan inda ya bari Annabi ya rubuta, to munafikai za su zo su ce a to ai abin da aka rubuta ma a halin rashin lahiya.
Na'am.
To wannan abin ya ji tsoro, shi yasa ya hana.
Akramakallah, a minti ɗaya, me za ku ce game da abin da ya shafi akwai al'ummar musulmai za ka ga waɗannan sun tsaya a tsakiya sun ce to ba za a ya kasance an ce manzo ya yi laifi ba, shi ma Umar ba za a ce ya yi laifi ba, na mu dai muna tsakiya, ba ruwan mu, yan ba ruwana ne.
To ai hakan ɗin bai yiwa.
Na'am.
Dole za ka kasance ta kai da aka ce kasance tare da masu gaskiya.
Gaskiya Kunu ma'as sadiqina, na'am.
Wa kunu ma'as sadiqin. Ko to akwai wani sadiq wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam?
La ilaha illallah.
To ya aka yi nan wurin misali mutum zai goyi bayan Umar, sannan ya zamanto dun ya zo da waɗannan taujihat domin ya zamanto ya bashi uzuri.
Gaskiya kam.
Kuma lokaci guda kuma shi zai jingina ma Annabi kuskure ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kenan mutum mai hankali wanda ya fahimci addini bayan da za a zamanto ya goyi bayan Umar cikin wannan al'amura.
Na'am.
Dole zai goyi bayan Annabi ne kuma ya tabbatar da cewa kenan shi wanda ya faɗi wannan maganganun game da Annabi shine ahalin wannan maganganun, ba Annabi ba.
Gaskiya ne. To Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Allah ya ba da lada akan wannan namijin ƙoƙari da ake na gayyata wannan shirin. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.
Insha Allah, tare da ku.
A masu kallon mu, a nan ne muka ƙara kawowa kan gabar da za mu koma hutu na biyu kenan. Idan kuma mun dawo za mu buɗe layukan wayan mu domin kuma ku kira Ku ba da naku gudunmawar a cikin shirin, kuma ya kasance idan za a kira ɗin, yan uwa da Allah, ya kasance an tattauna akan maudu'in da aka yi, shine zai fi ba da fa'ida abin da za a dace kenan insha Allah. Kasance tare da mu.
Alaika salatullah wa salamuhu ya mujtaba ɗahi. Alaika salatullah
wa salamuhu ya mujtaba ɗahi.
Da farko zan fara da sarkin da bashi da kishiya, sarkin da ya yi dare da rana, ya yi miyahun jariya. Shi ya yi al'arshi da kursiyu can a samaniya. Shi ya yi sammai bakwai da ƙasan su tun bai yi mu ba. Alaika salatullah
wa salamuhu ya mujtaba ɗahi.
Na zarcewa ne da sunanka Allah wahidi. Ƙara dubun tsira ga Annabi Muhammad Ahmadi da alayen manzo kamar Ali Zainul Abidin, da matayen manzo ummahatuna ban bar su ba. Alaika salatullah
wa salamuhu ya mujtaba ɗahi.
Da sauran manzanni na Allah da dukkan auliya. Na gaishe da duk shekunan tara'iku sufiya, waɗanda haskensu shi ya mamaye duka duniya, da sauran malamai magadan Muhammad Mujtaba. Alaika salatullah
wa salamuhu ya mujtaba ɗahi.
Kafin in ci gaba cikin wannan kasidar maulidi, sai na yi jinjina ga Imam Khomeini mujahidi, da gwarzo mumini Shehu Usmanu Mujaddidi, da wanda ya gaje su imamin mu Zakzaki shugaba. Alaika salatullah
wa salamuhu ya mujtaba ɗahi.
Roƙon Allah nake kasidar nan da zan rera ta kai gaban manzon da sai an bi ta gunsa za a tarar da kai wanda ga
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri. Mun tafi hutu na rabin lokaci, zango na biyu, to mun sake dawowa. Kafin mu tafi mun yi bayanin cewar idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin kuma ku kira ku ba da naku gudunmuwar. Insha Allah kafin kiran waya ɗin za mu koma ga malam domin mu ci gaba da tattaunawa kan abin da ya shafi ita shi wannan maudu'i. Akramakallah.
Na'am.
Na'am, kafin mu tafi hutu na biyu kenan muna tattauna game da wato abubuwa da su makaranta ta Ahlus Sunna suke kawo na gaba da suka sun wanke shi wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abubuwan da ya aikata na bayan gabta wafatin manzon Allah kenan. Za mu ci gaba kafin mu samu waya. Bismillah.
To, kenan kamar yadda muka yi ishara, dole kenan ya kasance mutum yana da matsaya. Baiwa ka ce misali kai kana tsaka. Baka
Ma'ana baka can, Eh, kai dai kawai kana tsakiya.
baka can, baka nan. Dole za ka ɗauki wannan waƙa, wannan hadisan tare da wa kake.
Akan kallon mun samu waya. Muna tare da Husaini Yunus akan layi. Salamu alaikum Malam Husaini.
Wa alaikum assalam. Allah ya gafarta malam, ya ƙoƙari, ya ibada malam?
Alhamdulillah, Malam Yunus, da fatan kuna da lafiya, ya maulidi?
Alhamdulillah. To Malam, shi al'amari na musamman maudu'in da aka yi akan abin da ya shafi wasiyar Muhammad Rasulullah.
To, masha Allah. Sallallahu alaihi wa sallam.
To mu nasiha da za mu yi wa junan mu gaba ɗaya shine mu yi wa kanmu adalci, mu tabbatar da cewar manzan Allah shi ya faɗi maganan nan, kuma manzan Allah, Allah subhanahu ta'ala ya ce mahi la yantiqu ne anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Abin da annabi zai faɗa to saukarwa ce daga Allah, umarni ne daga Allah. Kar mu ji cewar akwai wani wanda ya fi annabi, babu wanda ya fi annabi.
Gaskiya ne.
Kowaye. To da haka lalle kar mu sa san rai ko son zuciya, mu tabbatar da cewa in har kana da karsashin annabi, akwai wanda ya fi annabi, to imanin mutum bai cika ba.
Gaskiya ne.
Wannan shine mu sa wannan annabin adalci. Shine tabbatuwar wato mutum da gasken gaske musulunci yake na annabin. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace.
To insha Allah, muna godiya.
Insha Allah.
Malam Hussein, muna godiya.
Malam, a tashi lafiya.
To masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan shi zai nuna cewar a karon kallawo babu bambanci, kai wai ba a ce an yi ma ma'ana an ajiye ka a wani mawkifi ba na batun cewar dan kai dan Shi'a ne shi yasa kake kushe Umar game da wannan abin da ya aikata, ka ƙyale manzon Allah. Kaga
Akwai sosai, akwai malaman sunna wanda suke da 'yanci a tunaninsu.
Na'am, akaram kallah. Muna tare da Aminu Mai Gatari akan layi. Salamu alaikum.
Tare da masu gabatarwa.
To masha Allah.
Sannan dangane da abin da ya shafi wannan wasiya ta sayan halitta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lallai hakika wato babu wata hanya da zai kasance shi Umar bin Khattab a ce wato an kare shi akan abin da wato ya yi na cewar hasbuna kitabullahi.
Ya aikata.
Gaskiya magana.
Na'am.
Duk wata, wa alaikum assalam.
Muna jin ka, bismillah. Muna jin ka.
Ana jina?
Muna jin ka, ci gaba.
Hello?
Muna jin ka, ci gaba.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Amin amin.
Ci gaba, ci gaba da bayaninka.
Aminu Mai Gatari.
Ci gaba.
Eh, yani Alhaji Aminu mai Gatari nake, Aminu Mai Gatari.
Ka ci gaba da bayaninka, kamar magana ce take rabuwa haka.
Jigawa.
Na'am, wayarsa ta yanke, amma muna tare da Alhaji Yakubu kamfanin Zangon Aya. Salamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum Alhaji Yakubu, ana jin mu?
Malam Musa, barka da ƙoƙari.
Yauwa, barka ka dai Alhaji Yakubu.
Wani lafiya ya.
Alhamdulillah Alhaji Yakubu.
Ya mauludi?
Alhamdulillah Alhaji Yakubu.
To a gaida mana da babban malamin mu, kai Allah dai ya saka da alkhairi.
To masha Allah.
Allah ya ƙara hasken makaranta.
Ilahi ya rabbi.
Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya kwato mana jagoran mu sai Ibrahim El-Zakzaky daga hannun azzaliman nan.
Ilahi ya rabbi. Ilahi ya rabbi. Ilahi ya rabbi.
Allah ka kaskantar da wannan gwamnati, ka rukuza su. Kai mana Kai mana maganin su.
Ilahi ya rabbi. Ilahi ya rabbi.
Alfarma Annabi Muhammad da Alqur'ani.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Allah ka kare mana gidan TV Alwilaya da ma'aikatan cikin su baki ɗaya.
Ilahi. Ilahi ya rabbi, ilahi.
Allah ka kwato mana su.
Ilahi ya rabbi.
Allah ka karya azzaluman ƙasar nan da munafukan ƙasar baki ɗaya.
Ilahi ya rabbi.
Lafiya.
Ilahi, muna godiya Alhaji Yakubu, muna godiya, muna godiya. Na'am, akramakallah. Muna tattaunawa.
Na'am. Kenan kamar yadda muka ishara, akwai diwa malamai daga cikin malaman Ahlus sunna wanda suke da 'yanci a tunaninsu. Wanda za ka samu cewa suna da ra'ayi irin na Shi'a. Ba su yarda da wannan mawkifin ba na Umar kwata-kwata, kuma ba su goyi bayan shi ba, kuma sun goyi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sun ɗauki wannan babban kuskure, kuma sun ɗauke shi matsayin babban musiba.
Karam kallah, muna ɗauke da waya. Akwai Malam Abubakar akan layi daga Maiduguri. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Muna jin ka Malam Abubakar.
Malam, an yi lafiya?
Alhamdulillah, da fatan kuna da lafiya.
Ya ƙoƙari, ya ibada, ya jama'a, ya maulidi?
Alhamdulillah Malam Abubakar.
Alhamdulillah, kana tare da ni kana?
Eh, bismillah ku, bismillah, muna jin ka.
Na malam. Idan saƙon nan fa ba zai yiwu ba, dole wanda Allah ya riga ya bayyana sai ya bayyana.
Na'am.
Na malam.
Muna jin ka, bismillah.
An lafiya. Na'am, alhamdulillah. Wato abin da yake faruwa, wannan sako yana isa ga inda ba a yi tunani ba, kuma alkawari ne na Allah.
Na'am.
Kuma na ce da sai Allah ya isar da wannan saƙon. Batun cewa hasbunallah kitabillah da duk an yake mu da ita, amma yanzu Allah ya fahimtar da mu a dalilin wannan tafiya.
To alhamdulillah.
Allah ya saka alheri.
Alhamdulillah.
Allah kuma ya tura da wannan tafiya a da gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, ilahi ya rabbi.
Muna tare da muna ji, muna tare da ku, ban Allah ya kara mana imani.
Na'am, ilahi ya rabbi.
Kuma duk abin da ake faɗa ɗin nan mun tabbatar da shi zahiri ne, ba wai ƙarya ba ne. Duk abubuwan da suka faɗa sun zo a rubuce. Saboda kuma saƙon nan ba wanda yake dakatar da shi, sako na nan, Allah ya isar da sako, kuma Allah ya saka mazhabin Ahlul Bait da alkhairi.
Alhamdulillah.
Muna nan ko muna ci gaba da addu'a malam, Allah ya ɗaurar da tafiya.
Ilahi ya rabbi.
Wallahi an ɗaura mutane kan akan kasassaba, an ɗaura mutane akan ruwan da ba su inda za su fita ba.
Gaskiya ne.
Wannan al'amari ne sai Allah ya lallabe mu daga rahamarsa.
Ilahi ya rabbi.
Eh, dan mun riga mun ji abubuwan da mu taɓa ji ba, abubuwan nan duk sai a hankali. In ka bincika, wane ya ce, wane ya ce, rawayen hadisai sun yi aiki. Bani Umayya sun yi aiki iyayen da suka so. Sun yi iya abin da suka so, sai dai Ubangiji Allah ka mana ƙarshen su. Amma muna nan insha Allah muna tare da su, kuma muna bi, muna bibiya, muna ci gaba da bibiya. Allah yana fahimtar da mu, muna ƙara karɓan shari'a. Allah kuma ya tabbatar da shari'ar mu, Allah ya fi mana kurakuran mu.
Ilahi ya rabbi. Muna godiya.
Assalamu alaikum. Allah ya fi mana malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, kuma muna godiya da ba da gudunmawa da kuka yi a cikin wannan shiri, da fatan alkhairi kuma. Masha Allah. Na'am, akramakallah.
Kenan kamar da muka ishara, akwai malamai da yawa wanda suna da malamai ba Shi'a ba ne. Malamai na Ahlus Sunna wanda suna da irin tunani na Shi'a game da wannan hadisa din. Kuma kamar yadda shi Ibn Abbas ya kira ta raziya ce, musiba ce. Sannan babban musiba ce wadda aka hana Annabi ya rubuta wannan wasiya din. Wannan shine tunaninsu. Saboda haka ba su goyi bayan Umar ba kwata-kwata a cikin wannan hadisa din. Kuma wannan shine abin da dukkan wani wanda ya fahimci musulunci kuma yake da ingantaccen tunani da mahanga a cikin addinin musulunci, abin da zai fahimta kenan. To akwai abin da za mu so mu ishara kan shi.
Akramakallah, muna ɗauke da waya. Malam Yusuf ne a tare da mu. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Malam Yusuf, ana jin mu? Assalamu alaikum. To dai da alamar baya jin mu kwata-kwata. Assalamu alaikum. Malam Yusuf, ana jin mu? To da alamar ta yanke wayar ta sa karan kallah. Na'am.
Kamar misali wani zai iya tambayan kanshi, to misali a ƙarshe kenan, a ƙarshe dai ba a rubuta wannan wasiyyan ba. Kuma an haramta ma al'umman musulmi wannan wasiya ɗin. Ta misali, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qumu anni, ya ce su tashi su bashi wuri, kuma bai israri ba kan cewa sai ya gaya menene wannan wasiya
Akwai waya akan layi. Assalamu alaikum. Malam Aminu mai gatari. Assalamu alaikum. Malam Aminu, ka yi magana, muna jin ka. Kai tsaye kana magana da mu. Malam Aminu, ana jin mu? To da alamar dai baya jin mu shi ma, karam kallah.
Na'am.
Na'am.
Kenan mutum zai iya tambayan kanshi kenan a ƙarshe kenan wannan wasiyan da ya
Akwai waya ma, karam kallah, afuwan dai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Waye muke tare da shi?
Muhammad Alhaji.
Na'am, Muhammad wa? To Malam Muhammad Dalhatu, muna jin ka.
Hello?
Muna jin ka, Malam Muhammad. Bismillah. Bismillah.
Hello?
Na'am, muna jin ka mu. Bismillah. Ya Allah.
Ina ji, Muhammad Alhatu.
To bismillah, muna jin ka.
Muhammad Alhatu.
Ka ci gaba da bayani, shiga bayani kai tsaye, muna jin ka.
Akramakallah, ina gajiya.
Alhamdulillah.
Na gajiya malam.
Alhamdulillah.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawa. Akramakallah, gyara ne malamin da yake gabatar da karatu.
Na'am.
Yana abin nan, yana cewa Sallallahu alaihi wa sallam. Ba ma jin yana cewa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Okay.
To. Na'am. Ci gaba da bayaninka, muna ji.
Okay. Mu dai abin da muka sani shine ba mu salatul batara sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai dai ko cikin gaugawan magana tana bai ji ba ko mu ba mu iltifati ba. Amma dai kammalallen salati muke yi kuma duk lokacin da muka ambaci manzon Allah sai mun ce sallallahu alaihi wa alihi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Misali ko da ma a cikin littafin sunna ne ake karantawa, misali irin abun nan.
Na'am. Na'am. Ba mu karantawa yadda suka rubuta.
Irin yadda suka rubuta ba sai an faɗa.
Na'am.
To masha Allah, kafin mu samu ya akaram kallah, mu ci gaba da inda muka tsaya.
Na'am. Okay. A kenan kamar yadda muka ishara, misali za mutum zai tambaye kanshi, to a ƙarshe kenan dai ba a rubuta wannan wasiyan ba.
Na'am.
Menene dalili? Misali Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi insirafi daga rubuta wannan wasiya ɗin.
Na'am.
Dalili shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fahimci cewa tunda aka zo da wannan shubha aka jefa kan cewa inna rajula la yahjur ko kuma hajara rasulullah, to shikenan kawai ana bugun, ana hari ne aka kai musamman akan isma ɗin shi.
Na'am. Lalle kam.
Kan cewa to yanzu wannan makamin da yake ba annabi ba ne.
Na'am.
Yana magana ne wanda ya sa a hankali. Kuma da aka ce hasbuna kitabullah, shi ma yana nufin kenan abin da zai faɗi fa ya sa a littafin Allah ta'ala.
Na'am. Kaga dai ya nuna gaba ɗaya ba ma'asumi ba ne manzo Allah.
Shine tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fahimci haka, shi yasa kenan ya fahimci nan rubuta wannan wasiya din babu wani fa'ida kuma.
Na'am.
Saboda a ƙarshe ma abin da zai kama musulunci shine matsalan fitanan cewa misali a lokacin da aka rubuta wannan wasiya din, lokaci ne wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wala azubillah, bai cikin hayyacin shi, bai san me yake faɗa ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ya rubuta, kenan ba ta da wani kima. To akan wannan asasan ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai nace ba akan cewa lalle lalle sai ya rubuta wannan wasiya din.
Akaram kalla, kuma wasu za su iya cewa kamar akwai masu faɗin cewar to me isa lalle in wahayi ne ya sauka, me isa lalle ba a rubuta ɗin ba? Ai manzo Allah zai iya rubuta ɗin.
Sosai suna wannan magana. Amma muna cewa ta'akidi ne, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wurare da dama ya bayyana matsayin Imam Ali alaihi salam da kuma kasantuwan shi shine wanda za a koma ma a bayansa.
Alayhi salam. Na'am.
Misali ranar Gadir ya tabbatar da cewa bayan shi Imam Ali ne khalifa.
Na'am.
Sannan kuma ya nassaba shi a wannan rana ɗin.
Na'am.
To kuma a mawaƙif daban-daban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi bayanai game da matsayin Imam Ali da kuma kasantuwan shi shine jagoran al'umma a bayan shi.
Na'am.
To amma a wannan lokacin kawai ya so ya zamanto ya akkada wannan.
Na'am, akaram kallah, muna ɗauke da waya Malam Muhammad.
Na'am.
Assalamu alaikum Malam Muhammad, barka da shigowa a cikin wannan shirin.
Yawwa, muna gode ƙwarai, muna karatu kan Alwilaya.
To, to masha Allah. Muna jin ka. To Malam Muhammad wayarsa ta yanke.
Okay.
Da na'am.
Na'am. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya so ya zamanto ya akkada wannan ƙadiyya na khalifancin Imam Ali alaihi salam da kuma kasantuwan shi shine marji'in al'umma a bayan shi.
Salam, na'am. Na'am.
Kuma shi Umar ya fahimci wannan sosan gaske, ya fahimci cewa abin da ake son a rubuta yana da alaƙa da harkan khalifanci, kuma ana son a yi magana ne kan Imam Ali alaihi salam.
Na'am. Ya fahimci shi za a rubuta fa. Alayhi salam, eh.
Saboda haka aka ya hana. Su kuma ba su buƙatan wannan, saboda su suna da tunanin kan cewa annabci da khalifanci ba zai taɓa haɗuwa ba a cikin Quraysh.
Na'am. Ok, wato tunaninsu kenan haka.
Tunanin su saboda haka kenan su Dole kenan ya zamanto ɓangaren khalifanci wannan su za su riƙa, ba su yadda ba. Kuma wannan ya tabbata lokacin muhawaran da ya wakana tsakanin shi Umar da Ibn Abbas.
Na'am.
Yana cewa ka san me yasa aka hana rubuta wannan Wasiya ɗin.
wasiya ɗin? Ok, sai sun haɗu sun tattauna kenan bayan ma ƙadiyar.
wannan ƙadiyya, bayan ma Rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai yake cewa saboda Quraysh ta ƙi ya zamanto kenan annabci da khalifanci ya haɗu.
Na'am.
Kaga kenan a nan wurin ba ana magana misali me yasa har shi Ibn Abbas yake ce musu kenan kuna ƙin abin da Allah subhanahu wata'ala yake so.
Na'am.
Menene kuma matsayin wanda yake ƙin abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar?
Na'am.
Ko wani misali yana bayani kan cewa zalika bi annahum karihu ma anzalallah
Na'am.
fa ahbata a'malahum. Misali saboda sun kasance sun ƙi abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, saboda haka Allah ya bata aikinsu. Shi ga abin da Allah subhanahu wata'ala yake buƙata, ga abin da manzonsa yake buƙata, amma ku kun ce kun ƙi haka nan.
Na'am.
Menene aibin da zai sa annabci da khalifanci ya haɗu a Quraysh? Me matsala?
Na'am.
Me matsala? In har ya kasance kenan su ne ahalin wannan al'amarin, su ne Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa saboda wannan al'amarin, menene matsala?
Na'am. Na'am.
To amma kamar yadda muka ishara kan cewa ai shi Abubakar ya so ya rubuta wasiya kuma yana cikin wannan halin na rashin lahiya, amma shi yana suma yana halkawa.
Na'am, akramakallah, akwai waya.
Amma duk da wannan suka bashi.
Akwai waya guda ɗaya ta shigo mana yanzu. Salamu alaikum warahmatullah.
Taimaka, Allah ya taimaka.
Malama Rabi, muna jinki.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam, bismillah. To, da alamar ta yanke wayar ta, akramakallah. Ana nuna min lokaci saura minti 1 tak ya rage mana.
Kenan dai abin nan a kulasance za mu ce wannan mawƙifin ya nuna duk wanda yake da irin wannan tunanin ko ya goyi bayan Umar, to gaskiya yana da matsala sosan gaske a aƙidan shi game da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma yana buƙatan ya waiwaye fahimtan shi game da menene isman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, me ma'anar Annabi ma'asumi ne. Shin mutum da yake ma'asumi ana iya jingina masa wannan manganu? Ana iya jingina masa wannan kurakuran?
Na'am.
Ko wanda yake shi ba ma'asumi ba ne da ittifakin kowa shine ahalin wa'annan maganganun da ya faɗa.
Na'am.
Saboda haka yana da kyau ya zamanto mutum ya yalwata fahimtan shi game da aƙidan musulunci, kuma ya san ina zai karɓa aƙidan shi.
Na'am.
Kuma ya san su wane ne Allah subhanahu wata'ala ya sa amintattu akan addininsa.
Na'am.
Ya musu biyayya, wannan shine zai ba shi tsira duniyarsa da lahira.
Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Karamakallah. Allah ya ba da lada da irin wannan namijin ƙoƙari da kuka yi na ba mu gudunmawa.
Ahsantum, insha Allah. Tare da ku, insha Allah.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wato masu kallon mu, a nan ne gaba ɗaya kuma muka zo ƙarshen shirin. A madadin Sheikh Haruna Abdulsalam wanda ya yi tattaki zuwa wannan zaure naku na ba da wannan gudunmawa, sai ɗan uwanku Mustapha Said Ibrahim da ya gabatar da shirin, muke ban kwana da ku sai mako na gaban Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.